Daga cikin raunukan da kan faru ga gadon baya musamman yayin ɗauko kaya ko ɗaga kayan nauyi akwai cirar nama ko tsinkewar naman gadon baya. Cirar nama ko tsinkewar naman na faruwa ne yayin da danƙon naman ya ƙure, ma'ana talewa ko ɗamewar naman ta wuce ƙa'idar ɗamewarsa, ko kuma ƙarfin nauyin kayan ya rinjayi ƙarfin da tsoka za ta iya bayarwa. A yayin da aka samu wannan haɗari, gadon bayan kan amsa, sannan matsanancin ciwo ya biyo baya nan take saboda cirar nama ko tsinkewar nama a wani sashi na tsokokin gadon baya. Alamun cirar naman tsinkewar naman gadon baya sun haɗa da wasu lokutan akan ji sautin ɗas a daidai lokacin biyo bayan tsinkewa ko yagewar sashin tsokar gadon baya. Matsanancin ciwo nan take, musamman idan aka sake yin yunƙurin motsa wurin, kumburi a wurin raunin, borin tsoka, tsokar wurin kan iya damƙa ko ta riƙa mommotsawa da kanta akai-akai, wanda hakan ke haifar da ciwo ko rashin jin daɗi a wurin raunin. Raguwar aikin gaɓɓan da raunin ya shafa, misali akan ji ciwo yayin sunkuyawa, sunkuyawar gefe ko gantsarewa, wanda hakan zai sa a ringa kaucewa irin wannan motsi saboda ciwon. Da zarar ka samu irin wannan matsala a gadon baya ko sauran gaɓɓai, tuntuɓi likita.